Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaben 2019 na ƙara karatowa, guguwar siyasa ta fara kaɗawa, kuma 'yan siyasa sun rikice. Masu neman komawa kujerunsu ko kuma suna waɗanda suke hango kujerun waɗansu na ta fama su tabbatar da cewa sun samu takara, sannan waɗanda ke ƙasa su kuma suna ta faman cewa wato suna ta ƙoƙarin yin duk wata mai yiwuwa don su tabbatar da cewa sun maye gurbin waɗanda suke akan kujerun da suke nema yanzu. Kuma a daidai wannan lokaci ne makon da ya gabata sashen Hausa na BBC ya rawaito cewa akwai miliyoyin kuri'a ta dindindin, wato katin zaɓe na dindindin da ba a je an karɓe su ba, suna nan a girke a ofisoshin wato hukumar zaɓe da ke gurare daban-daban, musamman a arewacin Najeriya. A daidai wannan lokaci malaman addini da masu mulkin gargajiya da wato shugabannin al'umma da ƙungiyoyin sa kai suka fara fitowa suna kiraye-kiraye a kafafen yada labarai da wato akwatunan talabijin da kuma kafafen sada zumunta cewa lalle lalle malam talaka ya fita ya je ya karɓi katin zaɓe. Wallahi daidai lokacin da suke wannan kira, har da cewa ina goyon bayan su, duk talakan da ya ga yana so ya yi zaɓe lalle ya kamata ya je ya karɓi wannan kati, domin idan baka karɓa ba to lalle fa ba za ka iya yin zaɓe ba, kuma wannan zai bayu ga cewa wanda waɗanda suka karɓi katin zaɓe suke so, ko da ba mutumin kirki ba ne, shi zai zama shugaba. Sai dai daidai lokacin da ake wannan kira, ni kuma ina da kira ga malaman da masu mulkin gargajiyan da masu faɗa a ji a al'umma waɗanda suke kira shi talakan ya je ya karɓi katin zaɓen. Kuma kiran nawa shine, wato a 2014 zuwa 2015 ku ne kuka yi kira gare mu, kuka ce lalle mu je mu karɓi katin zaɓe, sannan kuma lalle mu tabbatar da cewa ko kwana nawa za mu yi a kan layin zaɓe mun yi zaɓe don mu zaɓar mu kanmu abin da zai samar mana sauƙi. Muka yi wannan kira, waɗansu mu ma suka ƙara muryarsu wajen wannan kiraye-kiraye, mutane kuma suka fita suka yi zaɓen. Amma tun daga 2015 ɗin har zuwa yau ana gasa wa talaka aya a hannu. Jikin talaka na gaya masa. Da farko aka cire tallafin man fetur daga naira 97, fetur ya koma 145. Wani zai ce ai ba kowa ke da mota ba. Illar ɗaga farashin man fetur shine duk kayan masarufi sai sun tashi, sufuri sai ya tashi. Shi yasa farashin shinkafa ta tashi, gero ya yi tsada, hatta tumatiri da tattasai da attaruhu, kai hatta goro sai da ya tashi saboda taɓa farashin man fetur. Ana cikin tsitsi ɗin wannan sai kuma gwamnati ta rufe wato iyakoki, ta hana shigo da shinkafa musamman ta ƙasa. Ana cikin yin wannan aka dinga kawo wato tsare-tsare na tattalin arziki waɗanda suke ƙara ruruta rayuwar talaka, wato suna sa baya iya samun ya ci abinci sau uku a rana da shi da iyalin shi. Ya ku malamai, ya masu mulkin gargajiya, me kuka ce wa gwamnati a wannan lokacin? Wanda kira kuka yi wa gwamnati a wannan lokacin? Bisa adalci, na ji Dr. Ahmad Biyuki, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi maganganu masu kyau akan wannan tsadar abinci da tsadar rayuwa a wannan lokaci, sannan ya kira ga gwamnati cewa lalle ya kamata ta gyara. Kaga yau idan Dr. Ahmad Biyuke ya fito ya ce mana lalle lalle ku fita ku yi zaɓe, sai mu ce ai ranar bikinmu shi ma ya mana, saboda haka ya kamata mu yi. A lokacin, bisa adalci, na ji Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu yana kiraye-kiraye ga gwamnati cewa tsarin da ta ɗauko na tattalin arziki ba zai ciyar da Najeriya gaba ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, har 'yan siyasa suka fara masa kulle-kulle, daga ƙarshe dai aka sa ya yi shiru. To kaga yau idan Sarkin Kano ya fito ya ce lalle lalle mu je mu karɓi katin zaɓe, sai mu ce lalle shi ma ranar bikin mu ya mana. Amma ku da yanzu kuke kiraye-kiraye, me kuka ce a lokacin da ake kashe talaka a jihar Zamfara? Shin me kuka yi, wani mataki kuka ɗauka, wani kiraye-kiraye kuka yi akan 'yan uwanmu sama da 700 da aka kashe a Mambila? Wani kiraye-kiraye kuka yi akan kashe-kashen jihar Plateau, jihar Benue da sauran gurare? Ko kwa dai nauyin talaka ne ya je ya karɓi katin zaɓe? Don na ji waɗansu ku sun fara ma nuna cewa kamar ma abin ma wajibi ne, kamar sallah yake nema ya zama cewa aje ya karɓi katin zaɓe. To in muka yadda cewa wajibi ne talaka ya je ya karɓi katin zaɓe, shin ba wajibi ba ne shugabanni su kare lafiya da dukiya da ran talaka? Ko ku sai ranar da bikin 'yan siyasa ya taso sai ku yi musu, ranar da bikin talaka ya taso a neme ku a rasa?
Dan Allah, me kuka yi akan kashe-kashen da yanzu haka suke faruwa da wanda suka faru? Yanzu jihar, wato jaridar Daily Trust ta rawaito makon da ya gabata cewa sama da mutane 6,000 yanzu haka sun bar ƙauyukan jihar Zamfara suna dawowa cikin garuruwa saboda rashin tsaro. Dan Allah dan Annabi, wani kira kuka yi wa gwamnati akan a kai musu tallafin gaugawa na abinci da magani da gidan sauro da sauran abin da suke buƙata don su rayu? Wani kira kuka yi wa gwamnati a lokacin da gwamnati ta tura 'yan sanda da jami'an tsaro 30,000 jihar Ekiti saboda zaɓe, amma kuma aka tura 1,000 Zamfara don su kare ran mutane? A lokacin da aka fara aikin hanyar Abuja, wato filin jirgin sama na Abuja, aka fara sauka ko kuma jiragen sama suka fara sauka a Kaduna, ai gwamnati ta kawo jami'an tsaro ta girke a wannan guri. Sai da ta kai ta kawo, ko so ɗaya ba a yi fashi ba a wannan lokacin, ko kwali ba a sata a wannan hanyar ba. Amma ana gama aikin wato gyaran filin jirgin saman, ana daina sauka a Kaduna, sai aka kwashe wannan jami'an tsaro a nuna wa talaka dama ba ran shi ake so a kare ba. Daga nan 'yan fashi da makami da masu satan mutane suka dawo wannan hanyar ta Kaduna zuwa Abuja. Ko da makonni 2 da suka wuce har farfesa suka kashe a hanyar, suna nan suna kama mutane suna gana musu hukuma. A jihar Zamfara ko 'yan fashi wato takarda wasiƙa suke rubutawa al'umma su ce ga takarda daga nan zuwa ranar Alhamis muna nema ku ba mu miliyan kaza, idan kuma ba haka ba za mu zo mu ɗanɗana muku kuɗaku. Kuma hakan ake a Zamfara, ko ku bar garin, in kuka tashi barin garin ana ganin ku, idan kuma kuka zauna su zo su kashe ku ko kuma ku ba da kuɗin. Ina gwamnatoci suke? Wane kira malamai kuka yi? Wane kira masu mulkin gargajiya kuka yi? Me kuka ce wa gwamnatoci lokacin da suka ƙi biyan albashi? Lokacin da gwamnoni suka riƙe albashin ma'aikata, me kuka ce musu? Me kuke yi? Wato wane kira kuka yi wa gwamnonin da suke riƙe kuɗin jarabawar yara su ƙi biya? A saki jarabawar WAEC ko NECO, jami'o'i suna ƙoƙarin rufe ɗaukar ɗalibai, mu kuma ɗalibanmu ba su samu dama sun ga jarabawa su ba don gwamnoni ba su biya ba. Me kuka, wace magana kuka yi akan matan da suke mutuwa a asibitocinmu saboda rashin magani, daidai lokacin da 'yan siyasa ke ɗiban kansu da 'ya'yansu suna zuwa nan London su yi magani, ko kuma su tafi Germany su yi magani, ko su tafi Amurka su yi magani? Marasa ƙarfi waɗanda ba su isasshen sata ba a cikinsu su tafi India da Misira da sauran ƙasashe, mu kuma sun bar mu muna ta mutuwa a asibitocin Najeriya. Wane kira kuka yi wa gwamnati? Wane kira kuka yi wa gwamnati akan tsaron mu? Wane kira kuka yi wa gwamnati akan lafiyar mu? Wane kira kuka yi wa gwamnati akan hanyoyin mu? Wane kira kuka yi wa gwamnati akan ilimin mu? Ko ku kawai yau dan 'yan siyasa sun rikice suna nema a zaɓe su, shikenan lokacin ku tashi ku yi zaɓe, ku tashi ku yi kira yayi, amma lokacin da shi bikin talaka ya taso sai ku yi kamar ba ku ji ba. Malamai, 'yan siyasa, masu mulkin gargajiya, 'yan ƙungiyoyin sa kai da sauran masu faɗa a al'umma, ina kira gare ku, ku ji tsoron Allah, kada ku mai da kanku cewa sai lokacin siyasa ku kira mu mu je mu yi zaɓe, amma in lokacin da su shugabanni suka ki sauke alkawarinsu ku yi shiru. Idan nauyinmu ne cewa mu je mu yi zaɓe, na tabbata cewa wajibi ne su kuma shugabanni su kare lafiyarmu, wajibi ne shugabanni su kare ranmu, wajibi ne shugabanni su kare dukiyoyinmu. Idan kuma suka ƙi, to zan tsammaci cewa lalle ya kamata ku fita ku yi magana don talaka ya gane ba iya kuna rawa da bazarsa ba ne, a'a kuna yi ne don shi. Fatanmu Allah ya sa mu ji, mu fahimta, mu gane, mu ɗauka, mu yi aiki da shi.